Wanda kake zaune da shi, dole sai ka taimake shi zai zama nagari. Dole sai ka taimaki wanda kake zaune da shi zai zama nagari. Idan baka taimake shi ba, zai zama nagari ba. Shi aure wata alaƙa ce da take matso da na kusa nesa, ta matsar da na nesa kusa. Ma'ana, space take ƙirƙirar wa wanda ba shi da space a gurin. Yanzu lokacin da ka auri wata daga wani unguwar daban, daga wani dangin daban, daga wani abu, in ta zo cikin rayuwarka, matsa mata za a yi ta zauna. Dole da iyayenka da 'yan uwanka, duk wacce ka auro da duk wanda kika aura, kin matso da shi cikin rayuwarki kusancin da babu wanda a cikin danginki kuma zai zo wannan kusancin sai da sunan aure. To ita aure kamar wata kujera ce da aka yi ta tun kan a halicce ka, in dai kai ɗan adam ne, aka yi ta a cikin rayuwarka ta daban, wacce akwai wani na daban ko wata ta daban da za ta zo ta hau kan wannan kujera. To idan ta hau, dole a bata kulawa ta daban, ko kuma dole a mu'amalance shi mu'amala ta daban. Saboda haka ba ka isa kai geji da matar da ta hau wannan kujerar ta daban, wato kujerar aure, ka ce wai sai ta zama gama gari ba. Kujeran ma ta daban ce, kusancinku na daban ne. Sirrin da ba wanda zai gani a halacce a duk duniya, ita za ta iya yi, za ta iya gani kuma lafiya lau. To ke ma haka wanda ya hau. Saboda haka dole sanda kuka yi aure, ma'aurata mu kalla maza, sai ka kiwaci hankalin matarka, ka samar mata da kyakkyawan yanayin da za ta samu nutsuwa cewar wayarka ba haɗari ba ce a wajenta. Amma da yawa muna mayar da waya threat, haɗari da ruɗani ga matanmu waɗanda suke su ne 'yan cikinmu, su ne singileti, amma sai mu mai da wayar ita ce singileti, su kuma ba ma su zama 'yan ciki ba, mu mai da su babban riga. Saboda haka mi kaffa kaffa gurin tunzura zuciyoyin masoyanmu. Akwai maza da yawa da sukan amintar da matansu ta hanyar waya. Abubuwan duk da ba a so, duk abubuwan da suke na ba daidai ba, wanda suka saba Allah, haƙura da su mana. Menene asararka? Ka je ka ɗauko ta, ka ce ita ce rabin rayuwarka, kuma rabin rayuwa an hana ta ta duba ɗaya rabin. Sai ka ce zaman ido za a yi. Ido ne kawai mai wannan amana, ɗaya bai taɓa ganin ɗaya ba, amma tare suke ƙifta suna rayuwa iri ɗaya. Haka ke ma a matsayinki na mace, ki gane a yanayin da muke ciki, yadda muka yi shimfiɗa a wannan duniyar, namijin da kike son sa da yana da wata matar, ke ce kika zo a tabi. Misali, sanda yake chatting da ke, da iska yake yi? Ba da iska yake ba. Iskanci kuke? Ba iskanci kuke ba. To me yasa yanzu da ya auro kike ganin in ya ɗau waya da iska yake yi? Ko a ganin ki da in kin gan shi a online gaba ɗaya sai kin hau kike man waya ya hau, ko sai ya hau yake miki waya hau? Ko ya ga zabuwa fa da zanen ta So da haka ki hutar da kwakwalwarki, ki gane me kike buƙata a gurin wannan mijin.
zanen ta ganta.
Mata, wallahi ba kwa buƙatar namiji gaba ɗayansa.
Ba sa buƙatar namiji gaba ɗayansa.
Na gaba ɗaya. Wani abu kuke buƙata, kuna da cikon da za ku cika. Amma yanzu in kina so ki fahimci haka, ki sa mijinki ya ɗau hutun aiki, ya zo ko da sallah ya wata a gidan baya fita ko ina. Ga gidan zai miki daɗi.
Ta gundura ca za a yi ba kai wai ba za ka fita ba ne? Tunda an yi An yi lokacin corona.
Hira da 'ya'yanki wata ran ba ta yi. So kada ki shigo ki ɗauka wai sai kin san komai akan mijinki za ki zauna lafiya. Wala akwai abubuwan da jahilta su shine ni'imarki. So mu dinga gane iyakokinmu. Kin zo kin aure baki fi wata 6 ba. Kin gan shi daman 24/7 akan online yake. Kawai ki zo ki ce sai ya sauka daga online dan ke ke kaɗai, da me kika zo? Me kika kada za ki siyi wannan matsayin? Ki bar wa lokaci lokaci ma in kina so. Menene kai kuma ya saka rashin gogewar ka za ka yi ta bayyanar da abubuwan da za su dinga tunzura ta suna nuna mata wani abu?